To da haka busa, kamar yadda malam ya ce guda uku ne, wani ya ce guda biyu ne, guda nawa ne? Malamai suka ce ai in ka ce guda uku ne, kamar ka raba guda biyun ne, ka tabbata guda biyun ne sai ka raba ɗaya guda biyu. Kamar ya wato alfaza tare ke da as-sa'iq, an gane? Da haka alfaza shine dai as-sa'iq din, an ji ko an gane? Da aka busa biyu ne. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Za a yi busa ƙaho, duk wanda ke cikin sammai da ƙasai sai ya mutu, sai wanda Allah ya ga dama, sai kuma a kuma busa, fa idha hum qiyamun, sai kaga sun tashi, yanzuruna, suna ta wuri wuri. Haka wa nufikha fi suri wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fi al-ard. Ran da za a yi busa kuma sai ga duk wanda ke sammai da ƙasa ya firgita. To suka ce da firgicin ai shi ke janyo mutuwa ai, ko ba haka ba ne? In firgici ya firgici ya rasuwa ake, rasuwa ake yi da ka firgita. Akwai wani kare ana wasa da kura, yana fitowa daga gida kawai katsam sai ga kura, da ya juya yana efe efe na karnuka, yana zuwa ya cusa kansa cikin murhu, shikenan an gama. Wata bawan Allah, wani bawan Allah ya zo yana hahaura gidajen mutane, an biyo shi haka yana haura, tana ciki wata tara biyu, yana durowa gabanta ba zato ba tsammani, ita ma shikenan jini ya tsinke, sai ga shi rasuwa ta. A wani lokacin ka firgita ɗin nan sai ga an ce zuciya ta buga ko kenan. To haka faz'u din, haka wannan kaulin din faz'u din shi yake zuwa tare da sa'iq din, an gane? Sai zama shi yasa mafi yawanci suka ce guda biyu ne, sun fassara mai faz'u din da sa'iq din. To wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard ma yanzuruna illa sayhatan wahida fa inma hiya zajratun wahida. Ayoyi da yawa cikin Alqur'ani. Akwai kuma hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaifa an'umu wa qad iltaqama sahibul qarni al-qarna wa hana jabhatahu wa asgha sam'ahu yantaziru an yu'mara an yanfukha fa yanfukh. Yace ya zan ji daɗi a duniya, ta ina zan ji daɗi a duniya bayan mai busa ƙaho ya saka ƙahon a cikin bakinsa, ya karkatar da kansa, sannan ya kasa kunnensa yana sauraro a ce ya busa ya busa, jira kawai yake a ce ya busa ya busa. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi radiyallahu anhu, suka ji abin ya musu zafi. Sai manzo Allah ya ce musu, ko suka tambaya me za mu ce ya Rasulullah? Sai ya ce qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna, ko tawakkalna ala Allah, da an zo da ruwaya guda biyu. Yace ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me bayani akan hasbunallahu wa ni'mal wakil ko? A ga take da daraja a duniya da lahira, da abubuwan walhalu na duniya da na lahira gaba ɗaya. To da haka dai wannan rana ce mai matuƙar tsoratarwa da firgitarwa, kuma yanayi ne mai firgitarwa da tsoratarwa. Mana ce thumma min ba'di dhalika al-iman bi sihhati, bayan haka sai mutum ya imani da busa linnushir domin tattaruwa, bi sauti Israfil, da sautin Israfil.
Malam nan malam ya manta glasses ɗin shi.
Kenan da Allah ya wakilta kan busa ƙaho, kamar yadda ya zo a wasu hadisan ba shi kadai ba ne, amma malamai suka ce shine jagoran dai masu busar, kamar yadda malakul mauti ai ba guda ɗaya ba ne ko in tawaffatu rusuluna. Lil qiyam zan atashi min al qubur daga kabari, fa yalzamu al qalba, mutum ya lazamta ransa cewa annaka mayyitun, tabbas zaka mutu fa, wa madghudun, kuma za a maka matsa fil qabri, za a matsa ka a kabarinka, wa masalun fi qabri, kuma za a maka tambaya a kabarinka, wa mab'uthun min ba'di al maut, kuma za a tambaye ka, za a tashe ka bayan mutuwa. Faridatan lazimatan, wannan farilla ne lazimi ne. Man ankara zalika kana bihi kafiran, duk wanda ya musanta wannan ya zama kafiri haka. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innakum tuhsharuna min quburikum hufatan uratan ghurla, tabbas za a tashe ku daga kabarurrukanku, za a tattara ku hufatan, ba ku da takalma, jam'i na hafin, uratan tsirara zindir, jam'i na arin ko, ghurlan shi ma kuma za a tashe ku babu loba, tare da loba. Ghurl shine wanda ba su da kaciya. To wani hadisin Bukhari da Muslim sun rawaito shi.
A wasu ruwayar manzala ce yuhsarun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurlan. Ruwaya ce daga cikin ruwayar da Muslim ya rawaito. Za a tashi mutane ranar kiyama ba takalma, tsirara kuma da loba. Sai na Aisha radiyallahu anha take cewa an-nisa'u war rijalu yanzuru ba'dhum ila ba'd.
Allah ba nan na wancan gilas na ba. A ɗan kan nan inda na ɗan aje shi. To Allah.
Haka tace an-nisa'u war rijal yanzuru ba'dhum ila ba'd. Ya manzo Allah, maza da mata ana kallon juna. Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Al'amarin tsananinsa da ɗaure kansa ya wuce a ce sun tsaya suna kallon juna. Ka san in bala'i ya bala'i ba ka lura da abubuwa. Yanzu da kana cikin wanka, Allah ya kiyaye, Allah ya rufa asiri, ba fata ake ba. Kawai sai ga bangon yana neman, za ka tsaya neman wani tawul ko wani waye. Eh, an ka tsura da gudu sai ka ganka cikin mutane tukun, sai ka tuno tsirara kake, sannan ka fara lissafi. Eh, ai misalai da yawa suna nuna cewa irin wannan al'amarin ka ji ana tsayawa a duba kaza, a duba kaza, gumu ce ba ta yi gumu ba. Ko ba wai sai an ji alƙiyama ba, ko a duniya idan ka lura yanzu mafi yawanci wanda ake zuwa kaiwa garuruwan su hari wasu masu kuɗi ne, amma baya ta kuɗin sai ya fice ya gudu. Wani ma ya ce ya ɗauko kuɗin ya ga zai zama masa kaya sai ya gudu ya basu, saboda tare ake a lokacin. Wa ake ta kaya a wace can ana tare ma ake ta kaya, ba a ta kaya ai. To shi sa ka raba wa iyaye mata, saboda an sami incidents da yawa da suka sacrificing ɗin rayuwarsu don su saving ɗin 'ya'yansu. Yanzu kamar bomb ɗin da aka jefa FCE ne ko? Haka ko wata uwar 'yan biyu da ta ringa wullo su, ko wannan ƙona motocin da aka yi na kwana, ga ce ita ma akwai wata da ta fito da 'ya'yanta ko? Haka wacce ta samu dama fito da 'ya'yanta ta dama ta iya fita ita wataƙila, amma sai ta yi haƙura da rayuwarta domin ta 'ya'yanta. Iyaye mata kenan. To amma su ma fa a duniya ne, gumin ce ba ta yi gumin ba. In bala'in ya bala'i, tsananin ya tsanani, ba za su yi ba. Ba an faɗa mana a lahira ba, yau mai firul mar'u wa ummihi wa sahibatihi. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Ubangijinku, saboda jijjiga da wajiga da hargitsin alkiyama babban abu ne. Sai ce yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin. Dan sai ana ina malaman balaga da nahwu, malaman lugha. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin, dan da za ganta cewa duk wata mai shayarwa ta wato hankalinta ya bar kan amma arda'at, ta manta da abin da take shayarwa. To cewa nake a nahawance da larabce, idan misali muka ce Maimun namiji, mace da mace Maimuna ko Hasan Hasana, Khadij Khadija, haka Amru Amra, haka dai ko Salih Saliha, ana ƙara ta'un ne sai zama mace. Me yasa? Dan a bambanta tsakanin namijin da mace, tunda akwai mace akwai namiji masu irin wannan su. To amma aka ce mai ciki bai ake kiranta? Hamil. Ba hamila ba, hamil. Saboda me yasa? Namiji baya ciki ai. To wani bambancewa za a ba buƙata. Wacce aka saka a ce mata taliq ko wacce take shayarwa a ce mata murdi', ko ba haka ba? An ce wannan hamil, wannan taliq, haka dai zaka ji sunayen ana faɗar su. Ha'id, saboda namiji baya haila. Kaga wannan ma murdi' ake ce mata.
Salama, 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 akwai sunan sahabi Salama kuma.
Salama ibn al-Akwa ai sunan namiji ne. Ba dole kare ta ba ne ya zama mace. Ta'anifin kala uku ne. Ta'anifi kala uku ne. Akwai ta'anif lafzi wa ma'anawi, shine wanda ma'anarsa mace yake nufi, kuma a cikin lafazin akwai alamar mace, kama Aisha ko da sauran wanda muka kawo. Akwai ta'anif ma'anawi faqat, wanda shi ma'anarsa mace yake nufi, amma a cikinsa babu alamar na mace, kamar Qidir tukunya, kamar Hind, kamar Zainab. Kaga ma'anawi ne kawai. A kuma ta'anif lafzi, amma ma'anarsa namiji ne, a lafazin mace ne, shine irin wanda ka kawo da Salama, Salama ibn al-Akwa, Hamza, Mudrika, Usama, Muawiya, ga sunan duk.
Dama malam sun ce duk alifin makasur in ya zo sunan mace.
Eh, yana cikin alamomin dai ta'anif. Alamatu ta'anif kuma kama koma na hau ba. Alamatu ta'anif kuma guda uku ne. Akwai ta'un marbuta da muka kawo yanzu, akwai aliful maqsur, akwai aliful mamdud. An gane? To almuhim dai ba na hawa muke ba, mu dawo. Muna magana akan murdi'. Haka mata a ce murdi' kawai, ba murdi'a ba. To me yasa aka ce murdi'a?
Ka san Qur'ani ba zai faɗa abin da ba daidai ba. Dole akwai hikima. Suka ce to ita mai shayarwa janar ne sunanta murdi', amma wanda kuma a daidai lokacin ɗan yana kan maman, to sai ka kira ta murdi'a.
Na'am.
A daidai lokacin ɗan yana sha. Eh, irin wannan lokacin zaka cewa a lokacin tafi shakuwa da ɗan fiye da ko da yaushe.
Asalin mudari.
Eh, za ka cewa ɗan ya ƙura mata ido. Ko ba ka ga yaro ba in yana shan nono ita kallon uwar yana wani makin ɗin tafa wannan duk duniya babu kamar ita. Ita ma kuma tana ƙura masa ido tana cewa ka insha Allah gwamnan gobe ko shugaban ƙasa, tana ta buri a kansa. To a ce maka a daidai irin wannan yanayin tadhalu kullu murdi'atin, mai shayarwa ba wai dan yana wani gurin tana wurin ta gurin da bashi, a yana kan nonon za ta manta da shi.
Inna lillahi wa inna.
Wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, mai ciki ta sauke cikinta. Wa taran nasa sukara, kaga mutane suna maye malam. Wa ma hum bi sukara, amma ba shasha suka yi ba, ba giya ba wuski. Me ya faru? Walakin na azab Allah shadid, azab Allah ce mai ta yi tsanani. To shi sa in gumu ta yi gumu ba mai nafsi nafsi kawai ake yi. An gane? To shine abin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa sai da tana Aisha ce al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Al'amarin ya wuce a ce wani ya tsaya na kallon wani. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Allah yake cewa yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, ranar da za su fito daga cikin kabari cikin gaggawa. Faman kazzaba bi ayatin aw harfin, duk wanda ya karyata wata aya ko wani harafi min al-qur'ani ko a cikin al-qur'ani, aw radda shay'an, ko kuma ya raddin wani abu ya inkarin sa, mimma ja'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, fa huwa kafirun, to shi kafiri ne. Al-ba'th was-sirat, tashi daga kabari da kuma siradi. Malam ya hada su a nan. Siradi ishararsa ta zo a cikin alkur'ani mai girma. Aya Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face ya shiga ta cikin jahannama. Shi yasa wanda daga cikin magabata sai da dare ta shi kuka ce wayyo ina ma mahaifiyata ba ta haife ni ba. A ce me ya faru? Ya ce to Allah ya ce za a shiga, amma bai ba kowa tabbas din zai fita ba. Wa in minkum, babu wani daga cikin ku illa wariduha, face ya shiga. Shi siradi gada ce zuwa ga aljanna, amma ina take? Akan jahannama take. Kuma ba fankace ce gada ba ka ko ka ringa hararo su gadar ladu, a ina ba fankace ce gada ba ce, gada ce mai kaifi, ta fi takobi gurin kaifi, siririya ta fi gashi siranta, ba kuma ka aka batta ba. A sa amana a dama, ina maciya amana su ji, a sa zumunci a gefen ta ɗaya, nan gefen amana, nan gefen zumunci. Ba a batta haka ba, akwai ƙugiyoyi da abubuwa masu zabari da cafko ɗan adam suna wullawa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan ranar annaba gaba ɗaya kalmar su shine sallim ya rabbi sallim, eh sallim sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kiyaye. Dan abin sai da salama daga Allah subhanahu wataala. To shine wa in minkum illa wariduha. Eh, amma ka damu sosai a dage gurin ibada da aiki da kuma so na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, san bayan Allah na gari. Saboda aikin ka ba zai kai ka gaba ɗaya ba, amma kuma sai almar'u ma man ahabba ta kai ka ko? Eh, in kana son manzo Allah ba kuma so iya na waƙa kawai ba ko na baki kawai, a so daga zuciya har baki har aiki. Eh, don Allah ya sai ka abin nan. To shine wannan sirati. Yace thumma al-imanu bil ba'th, sai ya imani da tashi, was sirat da siradi, wa shi'arul mu'minin, symbol yanda ake gane mu'minai bajan su ranar shine sallim sallim, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye, Allah ka samar da salama, ka samar da salama. Was siratu ja'a fil hadith, siradi ya zo a cikin hadisi, annahu ahaddu min as-sayfi, cewa yafi takobi kaifi, wa adaqqu min ash-sha'ri, kuma yafi gashi siranta. Allah ya kare mu, Allah ya tsallaka da mu. To amma Allah sallallahu alaihi ya ce wasu za su wuce kamar walƙiya. Kaga wani ba zai san ma sai bayan watakila ya wuce ya ce ina masa raɗin ne, saboda kamar walƙiya, kamar kifta ido kenan. Wani zai wuce kamar iska, wani zai wuce kamar ingarman doki yana gudu, wani zai wuce kamar garjejin ƙato yana gudu. Haka dai kowa mataki mataki mataki, har a samu wanda za wa'annan kalalib din da wasu wannan kugiyoyin za su yakushi abin da suka yakusha, su fusgi abin da suka fusga, ya tsallake, amma jina jina. Amma dai da kyar na sha, Eh, wasu kuma za su rubta. Shine Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw. Bayan ya ce wa in minkum illa wariduha ko? Babu wanda daga cikin ku face ya shige ta. To amma sai malamai suka ce su shigar muminai tsallakawa ce. Ba wajen nan za a shiga ba. Al'uburu ala sirat shine tsallake siratin. Kare kuma tsallakawa gashi wani ma kamar walƙiya zai wuce. Allah ka samu daga ciki. To amma su kuma kafirai fa su shiga ce jahannama. Shine thumma nunajji alladhina taqaw. Sai mu tsamar da mu tseratar da wanda suke da taqawa. Allah ka samu daga ciki. Wa nadharu adh-dhalimin fiha jathiya. Mu ba azzalimai a gurfana a cikin takan gwiwoyinsu. To kaga malam ya mana bayani akan as-sirat, amma bai mai bayani akan ba'ath ba. Bayan kuma guda biyu ka a cikin unwanin ko? To ba'ath shi ma za a tashi, za a tashi. Topic din da ya wuce na sayhatun nushur an faɗi wani ya kharjuna min al-ajdathi sira'an ko? Za a tashi. Amma Allah yake cewa za'ama alladhina kafaru allan qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kafirai suna raya cewa ba za a tashe su ba. Allah ya ce faɗa musu ina wallahi sai an tashe ku. Malamai suka ce guri uku Allah ya ce manzo Allah ka rantse da Ubangijinka. Wannan shine guda ɗaya, na sauran biyu. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu quli in ji gara da ko quli, amma ba quli quli ake nufi ba. Qul i ka ce i ka san i mafi larabci ne. Suna cikin kalmomi na jawab. Ka ce na'am, ka ce jalal, ka ce jair, ka ce ajal, ka ce i, duk suna cikin wani gurin ma ka ce inna duk yayi. Bakar al'aradhilu fi sabahi yalumnani wa alumuhunna wa yaqulna shaybun qad a'laka wa qad kabirta fa qultu inna i anjilai. Almuhim to ga wannan guri na biyu kenan. Ina na uku? Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Allah ce me? Qul bala wa rabbi. Kaga can qul i wa rabbi, nan qul bala wa rabbi, nan kuma za'ama alladhina kafaru an yub'athu qul bala. Shi ma shine gurare guda uku da Allah ya ce ka rantse, ka ce na rantse da Ubangiji na. Ka gani? To akan ba'athi ya ce ka faɗa musu na rantse da Ubangiji na la tub'athunna, wallahi sai an tashe ku. Ba ma tashi kawai ba, thumma latunabba'unna, duk wani abin da kuka sai an faɗa muku me kuka yi. Wa zalika ala Allah yasir. Da kuma ayoyin nan da yawa, amma saboda lokaci za mu tafi a guje, mu ɗauki aya ta ƙarshen suratu Yasin. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin wa idha huwa khasimun mubin. Wadan adam baya gani daga fadugon mani aka halice shi fa, amma sai gashi kawai idza al-fujaiyya katsam sai waye gari khasimun, wani dan husuma da tarzoma, mubin mabayyani. Shi da yake ma zai iya ja da Allah fa. Wai wanda aka yi shi daga dugon mani shine zai girma ya girma ya ringa ji shi zai ja da Allah. Wani ma ya ce ma ya hama nubin li Sarhan la'alli ko ablugul asbab ko adribu ila ilahi Musa, duk akwai su ko? Eh, ya ce shi zai je ma ya je ma ya samu Allah ma a je a gwabza. Wal iyad billah, wal iyad billah. Allah ce wa daraba lana mathalan, ya buga mana misali. Wanda daga cikin kafirai ɗauko tsohon kashi wanda ya riddige ya zo gaban manzo Allah ya fatattaka shi, ya ce yanzu ka ce mana wannan za a tashe shi. Eh, ka ce wai wannan ya riddige za a tashe shi. Allah ya ce ya buga mana misali ya manta da kansa, sai ya ɗauko kashi ya tuna kansa mana shi da yake. Hal ata ala insani hinu min dan lam yakun, da akwai dan adam ne ɗin nan gaba ɗaya na ga habba ban aka cire shekara 90 ba kowa a nan ko babu kowa. Shekara 90 gaba ɗayan mu ɗin nan babu. Kuma wata shekara 90 din kuma sai wanda Allah ya yana tsawon rai. Kowa haka ba ne. Dole an zo lokacin da ba zancen kama ba a yi. A cikin kamus ɗin duniya gaba ɗaya duk wani record, duk wata rijista babu sunanka. Ko a gurin babanka bai san ka ba. Ko ba haka ba ne? To shine cewa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu, ai kamata ya duba wa fi anfusikum afala tubsirun. Qala man yuhyi al'idama, ya ce wa zai raya wannan kashin wa hiya ramim bayan riddige. Allah ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Faɗa masu wanda ya kirkire ta tashin farko shi zai tashe ta. Wa huwa bi kulli khalqin alim, zuwa ƙarshen ayoyi. Kuna riƙe da kissar wancan bawan Allah wanda ya alkafira ya tsiya, da ya zo mutuwa ya ga cewa fa an mutu a haka yanda aka karanta abubuwan nan ai babu sauƙi ai. Sai ya tara yaran sai ya ce ya nake gare ku a mahaifi? Suka ce kaga zan mana mafi alkhairin uba. Ya ce to wasiya ta gare ku, ana san kisa ce sananniya, wasiya ta gare ku in na mutu ku tattara ku ƙone, In kun ƙone, ku ruburbushe, ku murje, ku dake, sannan ku samu iska in ta taho ku watsa wani gurin, ku watsa a teku, duk ku yi. Saboda ya ce na tabbatar Allah ya riƙe ni kawai. Kaji ba? Wato imani ne zo tare da jahilci. Ya ce in Allah ya riƙe shi ba sauƙi kam. Haka aka yi kuma gaba ɗaya Allah ya ce masa me? Tattaru. Kuma ya tattaru ya miƙe. Ya ce me yasa kai aka? Ya ce makafatu ya Allah. Ya ce tsoronka ne yasa. Kuma Allah ya gafarta masa subhanahu wa ta'ala. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. To sai mu je almizan, ma'auni. Wa nad'u almawazin alqist li yawm alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu sa mizani na gaskiya na adalci ranar alkiyama, babu ojoro, babu wani rai da za a zalunta. Eh, wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina. To wai me za a auna ne? Me za a auna? Ayyuka kadai. Mana ya ce ayyuka. In ka ce ayyuka kan tabbas haka ne, ayyuka za a auna. Manzo ana ce kalimatani khafifatani ala lisan, ya ce thaqilatani. Kaga ai aiki ne wannan ko? Da hadisai da yawa irin su subhanallahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama. Kaga da hadisai da yawa da suka nuna athqalu shay'in fil mizan ha al-khuluqul hasan ko eh kyakkyawa, wato kyakkyawan hali. Ba mu da lokaci, amma dai ka tabbata ka tuna wacce kisa ta mata guda biyu, ɗaya mai sallah da kaza da kaza da kaza, amma mai cutar da makota. Ɗayan kuma bata da yawan sallah, bata da kaza, bata da kaza, amma bata cutar da ku. Aka ba manzo Allah labarin ta farko ce bata da alkhairi, yar wuta ce. Aka ba shi labarin ta biyu ce wannan ita ce yar aljanna. Kaga abin ba a sallah ba yake ba. Me dai muke so mu ɗauka a ciki shine me? Ana auna aiki, sannan kuma ana auna rekod ɗin aikin. Wato Allah shine mai iko akan komai. Shi aikin da kai sallaka za ka ta da kira da jiki. Duk ayyukan kana alkhairi za a musu kira, kamar yadda ya faɗa wani hadisin, watakila mun samu dama mun zo kan hadisin mutuwa, aljanna da sauransu, za mu yi magana akan mutuwa ana zuwa da ita a kiran mai rago ko? Kaga mutuwa ai ma'ana ce ko? Amma za a zo da ita a kira. Da haka Allah yana iya ba wa ina ma'anonin kira, za a auna su. Shi yasa ce suna da nauyi ina abubuwan da muka lissafa da wanda ma ban lissafa ba, na san kun hararo su. Sai abu na biyu, sahaif din kuma, kamar hadithul bitaqa. An tuna da hadithul bitaqa ko? Cewa mutumin da ya alkafara ya shuka abin da ya shuka, aka yi masa kundi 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 ya guda 99, duk na aikin tsiya ne. Aka auna da aikin sa, ina wancan kundi ya rinjaya. Aka ce kana da wani uzuri ne? Ya ce babu. Kana da excuse? Ya ce babu. Kawai ya sallama za nawa masu. Aka ce a nan ba a zalunta kowa, kana da wani alkhairi guda ɗaya da ka rage. Aka ce akwai wani ɗan kati. Ya ce mai kati kuma zai akan wannan maddul basar, shi kullu sijillin maddul basar, duk wani kundi a cikin 99 nan iya ganin ka shine. Ka san saban da aka tara da yawa. Aka ce ko wani alkhairi ba zalunta kowa, sai yake ganin izgili zai masa, ya wannan takarda, wannan dan kati shine bai tsaka ko? Yanzu in ka aika kati ma yanzu me yake ce masa larabcin zamani? Bitaqa, bitaqa shakhsiyya. Ka gani, a ce mai wannan dan kati zai yi, amma a ce ba a zalunta kowa. A auna da aka ɗauka katin, abin da ke cikin sa la ilaha illallah. Ya bushi iska ya faɗi la ilaha illallah har zuciyarsa. To shine da aka auna la ilaha illallah wani sai ta rinjaye wancan 99 na kundi. Kaga kenan me za mu ɗauka a cikin ana auna takaddun da aka yi rikodin din aikin su ma a cikin sahaif kenan, sahaiful a'mal. Sai na uku, mai aikin karan kansa ana auna shi. Innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-samin yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allah janaha ba'uda ko? Mutum zai zo al'azim, babba, as-samin, tiƙeƙe malam, ya sha mai kamar wani sa, amma duk da haka la yazinu inda Allah, a gurin Allah bai kai janaha ba'udatin ba, nauyinsa bai kai fuka-fukin sauro ba. Sai manzo Allah ya ce qara'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Ba wata kima da za a ba su da wata daraja a ranar kiyama. Ga kuma hadisin Ibn Mas'ud da Imam Ahmad ya rawaito. Manzo Allah ya ce a tsinko masa, ina ganin isharar zuwa gare shi kwanaki shekaran jiya ko jiya. Manzo Allah yake so a tsinko masa aswaki. To Ibn Mas'ud, duk wannan ilimin da girma da kasita Ibn Umar Abd kake jin labari, wanda yake cewa ya karɓa hadisi a ayoyi ko surori guda 70 baki da baki da manzon Allah, da duk girman da gana faɗa Ibn Umm Abd, wasu sabai su ce mun daɗe muna ganin cewa shi ma dan gidan manzon Allah ne. In ka zo kana bako zaka ta cewa shi dan gidan ne. To duk wannan girman Amma mutum ne irin mai dan karamar tsaba ɗin nan. Yan gwiwoyinsa tabarkalla haka cili cili. To shine ya hau zai tsinko asuwaki, sai iska ta dama da shi, ta hagu da shi, ta dama, gwiwoyin nan suka bayyana haka. Sai sabo ya kashe da dariya. Manzala ce, me kuke wa dariya? Suka ce wallahi siranta kaurinsa. Yace wannan kaurin nasa guda biyu sun fi nauyin dutsen Uhudu akan mizani. Kaga kenan mai aikin ma za a iya dora shi a auna shi. To shine malamai suka ce kenan abin da aka duba, dan adam yana nauyi da aikinsa ne a lahira ko tsokarsa ba, kuma yana shafal da aikinsa shi ma kamar yadda wancan mutum. An gane? Ko a duniya aka ce sai ta faɗi ba nauyi ko sai faɗi ba nauyi a gurina ko? Wato wani abu da ya zama masa da mutunci. Haka malam Bahaushe ma yake faɗa, ya zama masa da kima. Faddal. Al-mizan. Madan ja saboda gobe za a rufe ko? Thumma na'am. وقال عبد الله بن مسعود: يؤتى بالناس إلى الميزان فيتجادلون عنده أشد الجدال. Za a zo da mutane ranar kafa mizani, za a zo da mutane zuwa ga mizani su ta jidali, a ta jayayya mafi tsananin jayayya. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam: al-mizanu bi yadi Rahman. Manzo ya ce mizani yana hannun Allah ar-Rahman, yakhfiduhu wa yarfa'u, shi yake kasa da shi kuma shi yake sama da shi. Man shakka fi dhalika aw kadhaba, wanda ya shakka akan wannan kuma kareta, faqad a'zama al-ilhad, to ya girmama yin kafirci. Wa qad ittafaqa ahlul ilmi bil akhbar, malamai da suke masana hadisai sun yi ittifaqi, wal ulama'u da malamai, wazuhadu da masu zuhudu, wal ubadu da ma'abota bauta, fi jami'il amsar, a dukkanin garuruwa, annal iman bi dhalika wajibun lazim, cewa imani da wannan dole ne kuma tilas ne. Al hawd wa shafa'a, wato tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ceto. Thumma al iman bil hawd wa shafa'a, za imani da tafki da kuma ceto. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam: inna li hawdan ma baina Ailata wa Adan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina da tafki girman sa tsakanin Aila da Adan, da sunan garuruwa ne. Yuridu anna qadrahu ma baina Ailata wa Adan, yana nufin cewa girgudansa, tafiyarsa, tsawonsa, girmansa shine tsakanin Aila da Adan. Abariqu bi adadin nujumi sama, kofunansa kawai sun kai adadin taurarin sama. Wa qala Anas bin Malik: man kadhaba bil hawdi faqad kadhaba bil haqq. Anas yake cewa duk wanda ya karyata tafki to lalle ya karyata gaskiya. Wa jaa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, man kadhaba bil hawdi lam yashrab minhu, duk wanda ya karyata tafki to ba zai fasha daga gare shi ba. Al hisab, amma can bai mana magana shafa'a ba ko? Ko? Yana gaba? Ko can ƙasa? Haka ne. Ya haɗa sana masu yarba su. Al-hisab, hisabi. Thumma al-imanu bil musa'alati, sannan kuma mutum ya imani cewa za a tambaye shi. An Allah azza wa jalla, tabbas Allah mai buwaya da girma, yas'alu al-abda, zai tambayi bawa, an kulli qalilin wa kathirin fil mawqifi, ga dukkanin ƙarami da mai yawa a tashi gurin tashi alƙiyama, gurin tsayuwa. Wa an kulli majtaramu, kuma za a tambaye su game da dukkanin wato laifi da suka yi, shine jarima, crime. Liyas'al as-sadiqina an sidqihim, za a tambayi masu gaskiya ma game da gaskiyarsu. Wa qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma yake cewa: fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantsi da Ubangijinka sai an tambaye su gaba ɗaya, amma kanu ya'malun, game da abin da suke aikatawa. Nan kaga akwai fa lanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Hisabi yana da abubuwa da yawa a ciki, amma a dunkule dai akwai hisaban yasiran ko, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Manzo Allah ce man nuqisha hisaba udhib, wanda aka masa keke da keke to an masa azaba, ya shiga azaba kawai. In dai za a keke da keke gurin hisabi ba, to ya shiga azaba. Ko yanzu baka miliyan 1 aka ce ka kashe, daga baya kuma sai a zo a ce a maka lissafin tun daga kan kwandalar farko zuwa ta ƙarshe ya aka kashe ta, ya kasan sai ka share gumi kuwa, za ka share gumi a duniya ba kenan tambayar mutane, balantana tambayar da za a yi maka akan samartarka musamman, ya aka tafi da ita, akan dukiyarka, ya aka ka samu, ya aka ka kashe. In ka samu a halal ka kashe a halal ka ci, ka samu a haram ka kashe a halal ka faɗi, ka samu a halal ka kashe a haram ka faɗi. Dole sai dai ka samu a halal ka kashe a halal. Sannan game da ranka gaba ɗaya sai an tambaye ka, game da ilimin ka duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an yi tambaye wannan, banda abubuwa da ya lissafa gaba ɗaya. To manzo Allah ce duk wanda aka yi wa keke da keke na hisabi Masa azaba ba makawa. Sai na Aisha take cewa ya manzon Allah, wai yanzu bayan Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a masa hisabi hisabi mai sauƙi, sai ke cewa inna ma huwa al-ard, wani ai bujurwa ne. Eh, ka san za a bujuro da mumini ranar alkiyama kamar yadda ya zo a wani hadisi. In Allah ya so bawa sai ya sa masa kanaf, wato kariya, ba za a tozarta shi ba tare alkiyama. Kawai daga shi sai Allah. Za a ce a tadhkuru dhanba kaza, a tadhkuru dhanba kaza, ka tuna zanubi kaza, ka zanubi kaza, duk ya tsure, ya tsure. Sai Allah ce satartuhu laka fid dunya wa ana asruhu laka fil akhirah. Na suturta ka a duniya kuma zan suturta ka a lahira.
Allah.
Allah ya sutura mu.
Na'am.
Amma duk wanda aka yi keke da keke na hisabi, ina ina ko in za a duniya na gaya maka, in ka je kotu ga yadda ake tambaya wani a kotu ba kawai. Wani gurin ma bayan ka dan gama magudin ka dan ko amma sai ga mutum yana zabga gumi malam.
Wallahi.
Ko an ce an zo jarabawa oral ba kai wani kyakkyawan shirin jarabawa ba, ya kake ganin kanka? Haka zaka je. To shi yasa to kuma babban abin shine Qur'ani ya kora tambayoyi a wani gurin kuma ya tabbata a wani gurin. Fa yawma idhil la yasalu an dhanbihi, kuma fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. Eh, wata ce fa yawma idhil la yasalu an dhanbihi insun wala jan yu'rafu al-mujrimuna bisimahum. Wato tambayar da aka kore ita ce tambaya ta rashin sani. A tambaye ka me ya faru dan ba a sani ba, wannan ba za a yi ta ba. Saboda dama mujrimai kana gani, na kirki ka gan shi ka san shi, na banza ka gan shi ka san shi, kowa kana ganin sa ka san wanne ne shi. Eh, kowa kuma wani ma da nau'in aikinsa. Wanda aka gan shi fuskarsa kwarangwal me shi? Mabaraci mai roƙo. Wanda aka gan shi mai shanyayyen jiki, mara adalci ga matansa. Wanda aka gan shi ɗan ƙararrami ana tattake shi, mai girman kai. Ko haka da aka ga mutane, wanda aka gan shi fuskarsa haske, hannunsa haske, kafarsa haske, musalli mai alwala ko haka dai kowa ka gan shi zaka iya tantance na ina ne. To ga ba buƙatar tambaya akan wannan, an gane? To amma kuma tambayar da aka faɗa fa ita kuma tambaya ce ake dan taubih, a ƙwanƙwashi kan mutum. Tun da galwar tambayar ma da Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, to su me suka yi? Ba sun isar ba. Za a tambayi wa'inda aka ursila ilaihim, ko za a tambayi wa'inda aka aiko zuwa gare su, al'umma kenan. Sannan wala nas'alanna al-mursalin, kuma za a tambayi annabawan makaran kansu. Kaga an tauna tsakuwa dan ayata da tsoro. Allah ya ce wa idhal mau'udatu. Yanzu ka duba ga yaron da aka zubar da cikin sa, Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat, ko ƙaramin yaro da aka kashe shi ko dan kaza ko dan kaza ko dan wanda dalili ne. To Allah ce za a tambaye shi bi ayi dhanbin qutilat, me ya aka kashe shi? Yanzu an tambaye shi za a yi wa tasa ce, ya san me aka kashe shi? Kaga a tauna tsakuwa kenan dan ayata da tsoro. To da irin wannan dai a cikin na san za ku tararo da ayoyi. Allah yake cewa kamar kuna magana ne?
A tambaya na kira ce ba za ka gama karatun tukuna.
To Allah yake cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantsi da Ubangijinka gaba ɗaya sai mun tambaye su amma kanu ya'malun, gaba ɗaya akan abin da suke aikatawa. Dan haka duk abin da zaka yi ka tabbatar ka ta da Allah amsa. Amma kanu, duk abin da kace Allah ce lanas'alannahum ajma'in. Shi yasa wasu daga cikin bayan Allah ko daɗi ba sa ci sosai. Ka san me yasa? Thumma la tus'aluna yawma idhin anin na'im. Sai ga cewa ka shi wannan daɗin fa ba zai iya ci ba, ka azo tambaya. Yanzu a ce duk 'yan siyasa mu duk kuɗin da ka kashe a gidan ɗinka za a zo a titsiye ka sai ka yi bayanin ya aka yi da su. Za su ringa wata fatakar da suke yi? Ai wace fatakar ba za a yi ta ba, ba za a yi ba. Kuma jin cewa mutum zai masa tambaya shi yake sa yake taka tsantsan. Kamar yadda ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thumma tus'alu bi an bayan wata an ji yunwa kuma aka ci aka sha ruwan sanyi, yake cewa wannan ni'im din ma za a tambaye ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa alaihi salatu wassalam. Na'am, ya ce wa ya'khudhu lil mazlumin min adh-dhalimin. Allah zai karɓi haƙƙin wanda aka zalunta daga wanda suka zalunce su. Hatta al-jamma min al-qarna, har dabba tinkiya ko akuya, akuya mai ƙaho in ta dunguri ko ta tunkuyi akuya mara ƙaho, ita sai an ciro mata haƙƙinta. To balantana kuma ɗan adam. Eh, akuya kawai mai ƙaho ta tunkuyi wata akuya mara ƙaho sai an cira haƙƙin wannan daga wannan. Allah ka sa mu dace. Walid da'ifi, za ka karɓo haƙƙin mai rauni min alqawi daga mai ƙarfa. Na'imul jannati wa azabun nar.
Ni'imar aljanna da kuma azabar wuta. Thumma al-imanu bi anna Allah azza wa jalla khalaqa al-jannata wan nara qabla khalqi samawat, qabla khalqi al-khalqi. Sai kuma imani da Allah cewa ya halicci aljanna da wuta kafin ya halicci halittu. Ina dalili? Da aljanna da wuta da mutane ba ya riga? Ina dalili? Ya ga shiru. Dan adam ya riga aljanna ko aljanna ta riga dan adam? Dan adam ya riga wuta ko wuta ta riga dan adam? Wuta da aljanna su riga dan adam. Wa ya adam uskun, kaga dama akwai ta kenan ko akwai ta, je ka shiga. An gane? Shi yasa yake cewa Allah ya halicci samai da ƙasai kafin halicci halittu. Wa na'imul jannati anna la khalaqa aljannata, na'am, wa na'imul jannati la yazul. Ni'imar aljanna ba ta karewa, da'imun abadan, za ta dawwama har abada. Fi nadrati wan na'im, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, cikin kyalkyali da ni'ima mala, cikin abin sha'awa. Wal azwaj, da mata, hurun ainun ka amsalil lu'lu'il makanun. Min al hur, daga mata masu hur, jami'a na ahwar ko wato shine wacce take idanta bakin ciki baki ne sosai, farin kuma fari ne, ita kira da haura'u. Jami'ta shine mai hur. Ainun kuma shine mai daradaran idan, idan ba kutkut ba haka, ka gane, a ce idan daradara kuma bakin baki farin fari, ka san kyau ya kai kyau. Eh, gobe insha Allah sai mu kuma tasowa daga nan insha Allah zan yi ƙoƙari.